Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina neman Malam Sha'ibu Akarami.
To alhamdulillah, bismillah.
Ya gida jama'a?
Lafiya kalau.
Masha Allah, matsala na basir ne, sannan kuma na biyu
Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. A ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda kuma suke buƙatar magani za su yi mana text message, za mu ce su kira insha Allah. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Yau ranar ba da haƙuri ce. Yau ranar Juma'a, rana mai girma, rana mai daraja a wajen Allah, ranar da annabawan Allah suke addu'a, bayan Allah suke addu'a, ranar da al'ummar musulmi suke haɗuwa domin a sa farin ciki da sururi a zukatan mutane, ranar ziyara, ranar yafiya. Ina fatan za ku gafarta mun gaba ɗayan kuma soya wannan gida na Tilawa TV, kamar yadda ni dukkan wanda yake cikin wannan gida, wanda yake kallon mu, na duk in ma kai mu wani abu ban sani ba, ni dai na yafe maka. So ina roƙo ku kuma ku gafarta mun, ku yafe mun. Kila anjima ku ji an ce a wannan ustazin ko wannan ɗan almajirin wanda yake Tilawa TV, ya Allah an shi rayuwar shi mai sauƙi ne wannan wajen Allah. So ina fatan ku gafarta mun, ku yi mun afuwa, ku yi mun afuwa. Wato magana ce zan yi akan yadda muke gabatar da aiki akan wannan kafa ta Tilawa TV. Akwai abokanan aiki janibi da janibi wanda suke taimaka mana, da mai ɗaukan kyamara, da mai editing, da masu ansa waya ta wani ɓangare, da masu haɗa magani ta wani ɓangare. To gaba ɗaya dai abin a kaina. Kamar mutanen da suke ganin kamar ba a ɗaukan waya, su ta kira, su ta kira kamar wulaƙanci. Za ka ga text kala kala, a ga text. So dama jama'a ce, in ka tara su sai ka yi haƙuri. To a ƙa'ida ta aiki, in ka ce za ka wulaƙanta ɗan adam ko za ka yi wulaƙanci, ba ma inda za ka. Daga ka fara komai yadda kai sama, za ka ka faɗo wuf, za ka fara ƙasa ba nauyi. To kiran da nake ma al'umma, a yi mana haƙuri. Janibi na ɗaukan waya, akwai wanda muka ce za a riƙa kira daga ƙarfe 9 na safe zuwa 9 da dare saboda a ƙara faɗaɗa abu. Sannan akwai kuma ni wayar da nake ɗagawa. So shi yasa za ku ga wani lokaci kun kira, yanzu da nake bidiyon nan cikin lokaci ne, kun ga waya ce take kira. Kun gani? Zan ɗauka na ɗan gama bayani, zan ɗauka ku ga yadda daga na gama waya, waya ke shigowa, ku ga yanayin yadda aikin yake. So ai mana haƙuri don Allah, wallahi ba ma wulaƙanta mutane ko ba ma ƙin ɗaukar waya. Na farko dai kuka ji na ce a kira daga ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 4:30 na yamma. So ina aiki a ofis, nan ofis ɗina ne da nake aiki, akwai inda muke harkar magani, kuma aiki aka ɗauke ni nan, kuma ana biya na, kuma can harkar magani muke, suna da haƙƙi a kaina. Wannan kawai wani bonus ne daga raɓasa da suka bani na ganin kawai in ana zaune ba aikin ake ba, zan iya ci gaba da harkokina. Sun yarda kuma sun amince, kuma ofis ɗinsu ne. Kawai a sunan ofis ɗina ne, amma ofis ɗinsu ne kuma aikinsu nake. To wani lokaci za a kira ni, tunda ina da masu gida, zan je sama mu tattauna da su ko wasu abubuwa ko wasu aikace-aikace. To duk zan yi, za ku ga ko kun kira wayana ba zan iya ɗauka ba. Akwai kuma lokacin ina free a irin wannan tsakanin lokacin da na ba da daga 11 zuwa 4:30 na yamma. Wani lokaci kafin 11 akwai aikace-aikace da zan zo samu a ofis, sai na gama sannan sai yanzu sai yanzu. Yanzu waya ce kuna gani suna ta shigowa. So ai mana afuwa, wallahi ba ma ƙin ɗaukar wayar mutane. Shi yasa muka ba da waccan lambar, muka ce duk abin da zaka tambaya Akarami, in ka kira waccan lambar zaka samu fiye ma da abin da kake so zaka samu. Ita ce ta Zen ɗin nan da muka samu, wanda muka ce za a kira ta daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 9 na dare. Duk mu ne, duk ma'aikata na ne, duk kuma aiki muke gaba ɗaya. So saboda haka ai mana afuwa. Za ku ga, bari ku ga yadda nake amsa kiran waya. Bari ku ga yadda nake amsa kiran waya a irin wannan aikin da kuke gani. Na'am. Wa alaikum salam. Lafiya kalau. Mun gode Allah, alhamdulillah.
Magani ne dama nake buƙata.
To wani magani ne?
Na wanda da gabana ne yake kankancewa haka.
Tun da ka taso haka yake ko daga baya ne yake kankancewa?
Daga baya ne.
To akwai magani a
Kuma ɗaukewan sha'awa haka.
Ba matsala, kana da iyali ne?
A wanda ya yi.
To magani za a haɗa maka na wata ɗaya.
Na
Wata ɗaya.
wata ɗaya.
Eh.
Ok.
Magani za a haɗa ma na wata ɗaya, abinda muke haɗa shi 15,000.
15,000.
Yau muna nan Kaduna ne. Za Kaduna kake kana da buƙata sai ka zo ka karɓa.
Ok, ni ina Yola ne.
Ba matsala, in kana da mutum kuma a Kaduna sai ka bashi lambar mai zo ya karɓa ma. In babu muna ba Adamawa Sunshine.
Ok, to ba damuwa idan na
In ka shirya sai ka kira mu yau.
Ya ba damuwa.
Na'am. Wa alaikum salam.
Ya kwana.
Lafiya ƙalau.
Ina kira ne daga Niger.
Muna jin ka.
Ina son tambaya ne.
Bismillah.
Batun lemon tsami da namiji ko da kuma da kai bayani.
Eh. Eh.
Ga lemon tsami mutum bai samu wanda ke cikin bawo ba, wanda ya riga an fasa, za a iya amfani da
Za a iya amfani da shi insha Allah. To madalla. Yawwa. Na'am. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ah,
Lafiya ƙalau.
Ya
To mun gode Allah, alhamdulillah.
Wanda na ga muna naku na YouTube shine na ce to bari kira mu gaisa.
To alhamdulillah.
Ina da wani tambaya ne.
To bismillah.
Eh, Allah gafarta malam, dama ni wallahi abun nan ne za a iya bani matsala na ko za a iya amfani ko
Menene?
Abun nan gaba gaba.
Ya yi me?
Ba ƙarfin haka, kuma gaskiya ina yawan amfani da abubuwan ya na rage kuma.
Ba damuwa, mun ba da magunguna da dama na wannan matsalar, baka jaraba ba ka gwada ka gani?
A zan yanzu ne ma nake ban taɓa gani ba sai
To ka shiga Tilawa TV a YouTube. Channel ɗin kenan, za ka ga magunguna da dama da aka sa na wannan matsalolin naka, sai ka haɗa sai ka jaraba insha Allah. Eh.
Eh, to kuma ni ban da aure ba.
Ba matsala ai, ba damuwa, ko ba ta kada aure za ka yi amfani da shi insha Allah. To na gode. To madalla. Amin amin. Na'am.
Salamu
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da zuwa.
Barka dai.
An tashi lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ba da.
Na'am.
Ni ba magana a WhatsApp.
Na'am.
Ni ne wanda
Daga wani gari?
daga Kano.
Ok. Ka faɗi sunanka ko? Ka yi mun kamar ka sa ta text message kuma ka sa ta WhatsApp. Ba damuwa, za a turo insha Allah. To madalla yawa.
Allah saka da
Amin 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 amin.
Allah ya ƙara.
Amin amin yawa. To kun ga bari in kashe waya. Kun ga yanayin aikin ko? Kun ga yanayin da nake ansa waya? Wallahi ina waya ne, waya sama da 20 suna shigowa. To sai kun mana uzuri. A yi mana haƙuri don Allah, don girman Allah. In ka ga ba mu ɗauki wayarka ba, wallahi ba muna aiki ko kuma ka dai kun dai gani. Kun gani yanzu gashi. Yanzu ma kun ga kira ne. Kun gani? To ba ma ƙin ɗaukar wayan mutane. Ba ƙin ɗauka, mu muka ce jama'a kuma Allah ya ba mu su. Wallahi ba ma ƙi, ku yi haƙuri. In kuka ga mu ɗauka ba, muna irin wannan aikin da muke yanzu recording kamar yadda nake yi, ko kuma mun je sallah ko cin abinci, aikin kenan ba. To ku mana uzuri. Muna ƙaunar ku don Allah kamar yadda kuke ƙaunar mu. Tesco na WhatsApp sun fi ɗaruruwa, ban iya ƙidadawa. Haka nake bi ƙa'ida, inda na tsaya idan na zo nan zan ci gaba, duk saƙon da zai zo daga baya haka zan ta tafiya, zan ta tafiya, zan ta tafiya sai na kai har na farko.
Har na ƙarshe wanda shine ƙarshen yi min text. Sannan kuma akwai masu duba text message, su kuma suka duba da wasu su kawo mun, wasu kuma ni in duba. To kun ga bayanin aikin ku muke. Saboda haka muna ba da haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. In kuka ga mun ba mu ɗauki waya ba yanzu haka, wayoyi ne na ina gaya muku, wayoyi ne ga su nan sai shigowa suke. Ɗan minti 10 da zan cire in yi aiki sai ka in samu miss call guda 50, guda 40. Ina son ku gaba ɗaya wallahi. Wallahi dukkan ku, duk wanda yake kallon Tilawa TV, wallahi ina son ku gaba ɗaya, kuma wallahi son ku nake dan Allah. Ni buri na yau in tashi mu tashi a gidan aljanna a ce, oh, ga mai Tilawa TV. Yana ta cewa mi haƙuri, yana ta cewa mi haƙuri da mazajen mu. Ko yana cewa mi haƙuri da matan mu. Yau gashi dai Allah ya haɗa mu. Wallahi buri na ke. Allah ya haɗa mu aljanna gaba ɗaya. Kuma Allah ya muku albarka duk inda kuke. Ina muku fatan alkhairi, a yi sallar Juma'a lafiya. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina neman Malam Sha'ibu Akarami.
To alhamdulillah, bismillah.
Ya gida jama'a?
Lafiya kalau.